Yanayin siyasa a Najeriya na fuskantar babban sauyi, manyan 'yan wasa na sauya shiga daga babban jam'iyya mai ci, al'amarin da ke kwaskwarima ga zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa na shekarar 2027. Wani muhimmin mataki, tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufai ya fice daga jam'iyyar APC, inda ya koma jam'iyyar SDP, wanda ya kasance babban sauyi a siyasar ƙasar. Sauya shekar tasa dai ya biyo bayan saɓani da aka samu a siyasance a cikin jam'iyyar, haɗi da adawa ta ƙarshen kwano a cikin jihar Kaduna, wanda duk hakan ya saka shi a wani babban matsayi a zaɓe mai zuwa. A wasiƙar ficewa daga jam'iyyar da ya miƙa zuwa ga reshen jam'iyyar a ƙaramar hukumar Kaduna North, El Rufai ya bayyana rashin jin daɗin sa a tsarin shugabanci na jam'iyyar, haɗi da zargin jam'iyyar da sauka da kan turbar da aka kafa ta a kai. Ya ƙara da bayyana cewa ya nuna damuwarsa a fili dangane da saukar da jam'iyyar take daga turbar dimokuraɗiyya, amma aka gaza samun wani daga cikin shugabannin jam'iyyar da zai iya ji da wannan matsala. A sakamakon, ya ce ya yanke shawarar neman wani gida domin ci gaba da hidimarsa ta siyasa. A sama hakan, ficewar El Rufai daga jam'iyyar APC abu ne da dama can ake sa rai, domin an gan shi yana gana da manyan jami'an jam'iyyar SDP da wasu manyan 'yan siyasa a arewacin Najeriya da ya haɗa da tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar, tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa Tunde Bakare, haɗi da tsohon shugaban ƙasa Muhammad Buhari, tare da rashin halartar wasu manyan taruka na jam'iyyar ta APC. Duk hakan ya sa ana zargin cewa yana ƙoƙarin raba jiha ne da jam'iyyar. El Rufa'i ya taka muhimmiyar rawa wajen samarwa shugaba Tinubu tikitin tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023, inda ya tsaya tsayin daka domin goyon bayan ɗan takara da kudu bayan tenuwar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta ƙare, tare da goyon bayan wasu abokansa na siyasa daga arewacin Najeriya. Ya goyi bayan Tinubu 100%. Bayan nasarar shugaba Tinubu a wannan zaɓe, an zaɓi El Rufa'i a matsayin ɗaya daga cikin waɗanda za a baiwa makaman ministoci, amma kuma aka hana shi bayan da wasu bayanai marasa kyau da aka samu daga hukumar farin kaya DSS dangane da sha'anin tsaro da ya shafi shi El Rufa'in. Wannan al'amari shine mafarin duk wannan cakwakiya tsakaninsa da jam'iyyar APC, haɗi da mayar da shi saniyar ware a wannan jam'iyya. Tun ba faruwa hakan ne da El Rufa'i ya daina halartar tarukan jam'iyyar ko ma shiga fadar shugaban ƙasa Aso Villa, duk da cewa yana da kyakkyawar alaƙa da shugaba Tinubu. A maimakon hakan, ya fara gina adawa tsakaninsa da jam'iyyar APC, wanda a ƙarshe ya sanar da ficewarsa ranar 10 ga watan Mayun shekarar 2025 a shafinsa na X da aka fi sani da Twitter. Haka kuma sauya shekar ta El Rufa'i ya zo daidai lokacin da ake samun ƙaruwar rikicin siyasa a jihar Kaduna, inda alaƙa tsakaninsa da wanda ya gaje shi Uba Sani ta taɓarɓare matuƙa. Uba Sani, wanda ya karɓi ragamar mulkin jihar Kaduna a watan Mayun shekarar 2023, ya kaddamar da bincike kan shekaru 3 da El Rufa'i yana mulkar jihar, wanda a ƙarshe ya zarge shi da sama da faɗi da dukiyar jihar, haɗi da amfani da kuɗaɗen ta hanyoyin da ba su dace ba. Hakan ya sa majalisar dokokin jihar Kaduna ta maka El Rufa'i a kotu bisa waɗannan zarge-zarge na wasa da biliyon kuɗaɗe da ya yi sama da faɗi da su daga asusun jihar Kaduna. Sai dai kuma El Rufa'i ya ƙaryata ga baki wannan zarge-zarge tare da bayyana shi a matsayin farautar siyasa da aka tsara domin lalata masa martaba idanun al'umma. Sannan wani al'amari ya sa ya koma adawa da gwamnati mai ci a zaɓe mai zuwa. Da wannan hijira da ya kuwa, El Rufa'i ya kira ga magoya bayansa su jami da shi a jam'iyyar SDP, tare da nuna buƙatar gina babbar jam'iyyar da za ta yi gogayya da APC a zaɓen mai zuwa. A zahiri dai jam'iyyar SDP karamar jam'iyya ce a kogin siyasar Najeriya, amma kuma tasirin El Rufa'i a siyasar na iya haɓaka mudunta idanun al'umma tare da mayar da ita wata babbar 'yan wasa a zaɓen shekarar 2027. Shawarar da yanki na ficewa daga jam'iyyar APC ya biyo bayan sauye-sauyen sheka da wasu manyan 'yan siyasa suka yi daga jam'iyyunsu, kamar Sanata Ned Nwoko da ya bar jam'iyyar PDP ya koma APC a watan Janairun shekarar 2025, da ACB Aguizure, tsohon shugaban ma'aikata na jihar Abia, da ya bar shi ma ya bar jam'iyyar PDP ya koma APC a farkon shekarar 2024. Wannan mataki dai ya nuna yadda siyasar Najeriya ta ɗori ruwa. Da wannan, masana harkokin siyasa sun yi hasashen cewa wasu manyan 'yan siyasa na iya barin jam'iyyar APC nan da 'yan watanni masu zuwa. Ga baki da wannan al'amari ya samar da wasu tambayoyi. Shin El Rufai zai tsaya takarar shugaban ƙasa ne a shekarar 2027? Shin SDP za ta iya zama babbar jam'iyyar za ta kalubalanci APC da PDP? Ko kuma shin El Rufai na son gina wata babbar jam'iyyar siyasa ne a arewacin Najeriya? Tambayoyi ne da ya rage mu jira nan da shekarar 2027 domin samun amsoshinsu. Amma yanzu dai abu guda ne ya bayyana: ficewar El Rufai daga jam'iyyar APC zai sauya abubuwa da dama a kogin siyasar Najeriya.